What? Mene. What is your name? Menene sunanka? Hello everyone and welcome back to Jahun English Academy. My name is Sani Yakubu and today we come up with some WH questions for English learners. Barkanku dai, maraba da zuwa sashen koyon Turanci na Jahun English Academy. Sunana Sani Yakubu, sannan yau kuma mun zo muku da tambayoyi na WH, wato wa ha tambayoyi. But before we dive into this, click on like button and subscription button for more videos like this. Amma kafin mu shiga gadan-gadan, ku danna mana alamar like sannan ku danna mana subscribe domin samun waɗansu bidiyoyin. Number one, what? Mene. What? Mene. A. What is your name? B. Menene sunanka? A. What is this? B. Menene wannan? A. What do you want? B. Me kake so? A. What happened? B. Me ya faru? A. What did she say? B. Menene ta ce? A. What have you done? B. Menene ka aikata? Two. Which? Wanne. Which? Wanne. A. Which one do you want? Wanne ne kake so? Which one is better? Wanne ne ya fi? Which one is more beautiful? Wanne ne ya fi kyawu? Which one is yours? Wanne ne naka? Which one is bigger? Wanne ne babba? Which one is shorter? Wanne ne ya fi gajarta? Three. Where? Ina. Where? Ina. Where do you live? A ina ne kake da zama? Where is your home? Ina ne gidanka? Where are you going? Ina ne kake tafiya? Where are you coming from? Daga ina ne kake zuwa? A. Where is police station? Ina ne ofishin 'yan sanda? Where is my bike? Ina keke na? Where are you? Ina kake? Four. When? Yaushe. When? Yaushe. A. When is your birthday? A. When is your birthday? B. Yaushe ne cikar ranar haihuwarka? A. When are you coming home? B. Yaushe ne za ka zo gida? A. When are you leaving? B. Yaushe ne za ka tafi? When can I see you again? Yaushe zan ƙara ganinka? When was the last time we met? Yaushe ne lokaci na ƙarshe da muka haɗu? When did that happen? Yaushe ne hakan ya faru? Five. Who? Waye ko kuma wa. Who? Waye ko kuma wa. Who are you? Waye kai?
Who are you? Waye kai? Who is knocking on the door? Wa yake ƙwanƙwasa ƙofa? Who is knocking on the door? Wa yake ƙwanƙwasa ƙofa? Who is calling me? Wane ne yake kirana? Who is calling me? Wane ne yake kirana? Who is the author? Wane ne marubucin? Who is the carpenter? Wane ne kafintan? Six. Whom, wa ko kuma wane. Whom and who have the same meaning. Who da whom suna da ma'ana iri ɗaya, kawai bambancinsu shi ne a aiki. Who is subject while whom functions as only object, but who can also function as either subject or object of a sentence. Ana iya amfani da who a matsayin subject ne, whom kuma a matsayin object ne, amma kuma kana iya yin amfani da who a matsayin object a wani lokutan. So for example, A. Whom do you want to see? Whom do you want to see? Kun ga a nan whom is object. So that is why we say, "Whom do you want to see?" Wa kake son gani? Whom do you want to see? Wa kake son gani? Ba who do you want to see ba. So amma a yanzu in modern grammar in ka ce "Who do you want to see" ma is correct. Amma kuma an fi so ka ce "Whom do you want to see?" because hakan yana nuna cewa whom ɗin tana ba a subject ba ne, tana object ne. Six. Whose, na waye? Whose, na waye? Whose pen is this? Whose pen is this? Biron waye wannan ko kuma biron waye wannan? Whose car is this? Motar waye wannan? Whose friend is Audu? Abokin waye Audu? Whose child is coughing? Yaron waye yake tari? Whose book is on the table? Littafin waye yake kan teburi? Seven. Why? Me yasa? Why? Me yasa? A. Why are you late? Me yasa ka makara? Why are you late? Me yasa ka makara? Why is she crying? Me yasa take kuka? Why is she crying? Me yasa take kuka? Why is he coming? Me yasa yake tahowa? Why is he coming? Me yasa yake tahowa? Why haven't you called? Me yasa baka kira ba? Why have you left? Me yasa ka tafi? Why did he go? Me yasa ya tafi? Eight. How? Ta yaya? Duk da dai kalmar how ba ta cikin WH question, amma kuma tambaya ce ta H, ita ba ta da W, kuma tana da matuƙar muhimmanci a yi bayaninta, don haka za mu yi bayaninta a cikin wannan darasi. How, ta yaya? How, ta yaya? How did it happen? Ta yaya ya faru? How did you get there? Yaya ka isa can ɗin ko ta yaya ka isa can ɗin? How does this work? Ta yaya wannan yake aiki? Sannan akan yi amfani da ita wajen gaisuwa ma kamar irin su "How are you?" Yaya kake? How was your mother? Yaya mahaifiyarka? So this is the end of the today's lesson.
If you want to see more of this video, please click on the like button and subscription button for more. Thank you. See you next time. Bye for now.